Wa in zitta, idan ka ƙara shi kuma alkhairi ne, idan baka ƙara akan Fatiha kuma ta wadatar. To, la salata illa bi fatihatil kitab, babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha, bi ma'ana sallansa ta samu tawaya, ba za ka ce babu sallan kwata-kwata. Domin akwai mazhaban Hanafiya, su Fatiha ba wajibi ba ne. Don kana duba, Annabi yake cewa wancan zai koya mishi sallah, ya ce masa ikra ma tayassara, ka karanta abin da ya sawwaka min alquran, a cikin Qur'an. Don haka Fatiha ba wajibi ba ne a waɗansu masaba. A masaban Malikiya Fatiha ya zamanto wajibi ne ka karanta, amma idan ka bar masaban Malikiya, Fatiha shi ba wajibi ba ne. Yawa. Ay anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qama fa salla rak'atayn lam yaqra fihima illa bi fatihatil kitab. Akwai sallan da Annabi ya raka'a biyu, bai karanta wani sura ba sai Fatiha kaɗai ya karanta. Ibnu Hajar ya faɗa cikin Fathul Bari, ita Fatiha kaɗai kuma za ta wadatar, ba sai ka ƙara sura ba. Akwai wanda suka ɗauki a haka. To, Imamu Abu Isa ya ce haza hadisun hasan wa fil babi an Ali. A cikin wannan hadisi an samo riwaya ta Ali wa Aisha, da riwayan Aisha. Qala, ya ce wa hadisu Ali ibn Abi Talib fi haza ajwadu isnadan. Hadisi na Sayyidina Ali ibn Abi Talib a wannan ya fi kyau a wajen sanadi, wa asahu min hadisi Abi Sa'id al-Khudri. Wa qad katabnahu, mun rubuta shi, fi awwali kitabil wudu, a farkon littafin alwala. Wal amalu alaihi inda ahli ilm, aiki akan wannan hadisi a wajen ma'abotan ilimi, min ashabin nabi, wajen sahabbai Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa man ba'dahum, da waɗanda suke bayan su. Wa bihi yaqulu Sufyanu Sauri, haka Sufyanu Sauri ya ce a karanta Fatiha da sura, sun tafi akan wajibi ne. Wa Mubarak, Abdullahi ibn Mubarak ya tafi akan haka, wa Shafi, da Imamu Shafi, wa Ahmad ibn Hanbal, wa Ishaq ibn Rahawayh. Inna tahrima sala at-takbir, haramcin sallah shine kabbara. Don ka ce Allahu akbar, ka buɗe sallah, duk wani abu ya haramta, ka ci gaba da aikin sallah. Wala yakunu rajulu dakhilan fi salati illa bitakbir, mutum ba zai shiga sallah ba sai da kabbara. Kabbarorin sallah nawa ne? Ita sallah tana da kabbarori nawa? Aka tambaye ku. Kaga wannan amsa shi ma da waɗansu za su iya bayarwa, waɗansu ba za su bayar ba. Ita sallah azahar yana da kabbarori 22. Kabbarorin 20 ne. Idan kada shigar da tahrim, ka shigar da takbiratul qiyam, ya tashi 22. Sallah na wannan kabbarori, kuma kabbara tahrim, kabbaran harama shine wajibi, sauran kabbarorin sunna. To shi kuma idan haka ba ka bar kabbarori biyu ba, an kai idan ka bar sunnoni biyu akwai sujida ba? To, kabbarori 22. Ikrimatu ya yi sallah a bayan Aba Huraira. Aba Huraira ya kabbara 22. Sai ya je yana gaya wa Abdullahi ibn Abbas, ya ce na yi sallah bayan dottijo ya yi kabbara 22. To, yana masa zargi akan abun da ya yi nan ba daidai ba. Sai wannan Abdullahi Abbas ya ce sagilat ka ummuk. A wani riwaya ya ce la umma lak, la abalak, innaka ahmaq, kai wawa ne, baka san abun da kake yi ba. Wannan shine sunnatu Abil Qasim, shine sunnan Annabi. Kabbara 22 ake a sallah.
Sallan azahar yana da kabbara 22, la'asar kabbara 22, la'asar isha kabbara 22. Sallan magariba yana da kabbarori 17. Sallan asuba yana da kabbara 11. Idan ka buga lissafi kabbarorin kamsu salawat, yana da kabbarori 94. Kabbarorin gabaki ɗaya 94. Wannan shine kabbarorin sallah. To, wala yakunu rajul, wannan ya faɗa a cikin Bukhari, akwai babi musamman wanda ya karanta akan maganan takbir ɗin. Kuma Abdullahi Abbas ya ce masa wannan shine sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a kansa Annabi yake, ba yadda ka ɗauka nan kai Ikrimatu kana ma Aba Huraira akan cewa ya saba sunna. Bai saba ba, abun da nan daidai ne. Yawa yadda ya kira shi ma ya ce ya yi sallah bayan dattijo, a ya ce ba haka ba ne, bai nuna masa darajan shi ba, ya fi haka. Idan an ce maka shehu a Arabiya fa an raunana ka. To, qala Abu Isa, ya ce sami'tu Ababakar Muhammad ibn Aban yaqulu sami'tu Abdurrahman ibn Mahdi yaqul law iftataha ar-rajulu salata bi 70 isman min asma'illahi ta'ala wa lam yukabbir lam yuzzi. Allah yana da sunaye 99, amma idan ka zo ka buɗe sallah a cikin sunayen Allah da suna 70 daga cikin sunayen Allah, sannan baka ambaci Allahu Akbar, sannan ba ta yi ba. Idan ka je Allahu Fattah, bai ba. Ka kira Allahu Fattah, bai ba. Ko kuma Fattah ko Razzaq, bai ba. Sai ka buɗe ka ce Allahu Akbar, shine sallan zai wadatar, ka shiga sallah. Wa in ahdasa qabla an yusallima amartuhu an yatawadda. Idan alwalansa ya kare kafin ya yi sallama, na umurce shi ya alwala. Thumma yarji, sannan ya koma ila makani, wurinsa, mai sallim, ya yi sallama. Innamal amru ala washihi, wannan lamari yana kan washinsa, kan hanyar shi. Shiga sallah da kabbaran harama, shine Allahu Akbar, shine zaka shiga sallah. Anna takbira muta'ayyinun littahrim wal iftitahi sala. Kabbaran nan shine zai tabbatar maka lallai kowane abu ya haramta, ka shiga sallah, ka buɗe sallah. Kazalika, haka nan at-taslim, ita kuma sallama, assalamu alaikum. Ita sallama kuma aka ce sai ta zo da ma'arifa. Ka ce assalamu alaikum, shine ka fita sallah. Kada ka yi wa mutane salamun alaikum kawai, a'a, bai ba. Ka kawo shi a nakira, babu alifun lamun nan, ba ta yi ba. Tahliluha at-taslim la yu'awwalu bal yuhmalu ala zahirihi min anna salama fardun. Ita sallaman nan farilla ne, li'annahu la yahillu lahu ma haruma alaihi fi salah. Duk abun da ya haramta akan ka a sallah ba zai halatta ba sai da assalamu alaikum. Fi ma lam yakhruju min as-sala illa bihi yakunu fardan, zai kasance farilla. Kama anna ma yadkhulu bihi fiha yakunu fardan. Kabbaran harama farilla ne, sallama farilla ne. Wa bihi qala Imamu Shafi'i, haka Imamu Shafi'i ya fara, wa ghayruhu. Wa qala ulama'una, malamanmu, waye su? Su ne Hanafiya. Shi wanda ya sharhin littafin nan mutumin Hanafiya ne. Ai innahu wajibun duna fardin. Shi Hanafiya ya ce wajibi ne amma ba farilla ba ce. Su sun rarraba tsakanin wajibi da farilla. Intaha kalama Sundi. Wa'lam anna Imam Abu Hanifa wa Muhammad rahimahumullah qala بجواز افتتاح الصلاة بكل ما دون على التعظيم الخالص غير مشوب بالدعاء. Za a buɗe sallah abunda zai nuna girmamawa, lianna takbira huwa ta'zim. Kabbaran nan da kake gani girmamawa ne. Qala Allah ta'ala wa rabbika fakabbir. Allah ya ce ka girmama Ubangijinka. Fakabbir, ka girmama, wa rabbika, Ubangijinka. Wa zakara isma rabbihi wa salla.
To, ay غاية ما في باب أن يكون اللفظ منقول سنة مؤكدة، لا أنه شرط دون غيره، كذا ذكره الحنفي. أي وأجابوا عن حديث الباب بأن عبرة للمعاني لا للألفاظ، فليس معنى الحديث تحريمها لفظ التكبير. Idan ka ambaci kabbara dai shikenan, معناه تحريمها ما يدل على التعظيم, abin da zai nuna girmama shi ne. Da yawa sun tafi أن تحريم الصلاة التكبير، ولا يكون الرجل داخلا في الصلاة إلا بالتكبير. Kamar yadda ka sani, Allah ne ya umurce ka kuma kai kabbara a sallah. وربك فكبر, Allah ya ce kai kabbara ka girmama Ubangijinka. Don haka أن المراد بالتكبير في هذه الآية تكبيرة الافتتاح. Malamai suka ce abun da ake nufi a wannan aya kabbara na harama ne, ita ce ake nufi. وربك فكبر, a nan aka samo yin kabbara a cikin sallah. To sannan ya ce takbiratul iftitah فإنها مكية, ita wannan sura a Makka ta sauka, ta sauka kuma قبل قصة الإسراء, kafin Isra ta zo, التي فرضت الصلاة, a farlanta sallah. Kafin a farlanta sallah ma maganan kabbara ta zo. فكيف يكون المراد بالتكبير فيها تكبيرة الافتتاح? Wani ya ce ya zai zamanto haka, kafin Isra'i ta sauka ma an riga an saukar da wannan aya. وأما قول بأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتعبد ويصلي تطوعا في جبل حراء وغيره قبل أن تفرض عليه الصلاة، فلا بأس بأن يراد بالتكبير. Mai yiwa ibadan da yake yi a cikin wancan dutse Hira, a wajen Hira ɗin nan, yana yin shi da kabbara, yana yin Allahu akbar, Allahu akbar kaɗai yake yi kafin sallan a farlanta sallah. ففيه أنه لا يتعين على هذا التكبير أيضا أن يراد التكبير تكبير الافتتاح. Ba za a ɗauke shi akan takbaran harama ne kaɗai. To, duk abin da ka faɗa wani kuma zai zo ya ce kaza ne. Ita sallama kuma sai dai ka faɗe shi assalamu alaikum. Annabi ya ce إذا أقيمت الصلاة فكبر. Duk lokacin da aka tsaye da sallah, aka yi iƙama, kai kabbara. تحريمها kuma التكبير. لا يقبل الله صلاة أحدكم حتى يضع الوضوء مواضعه. Farko dai Allah ba zai karɓi sallan ɗayanku sai ya yi alwala, ya kwantar da alwala a wurin da ya dace. ثم يستقبل القبلة, sannan ya fuskanci alƙibla, ويقول, ya ce Allahu akbar, ya shiga sallah. وذكر اسم ربه فصلى, ya ambaci sunan Allah sannan ya yi sallah. Ambaton sunan Allah shine takbiratul ihram, kabbaran harama. وإنما الأمر على وجهه. قال, ya ce wa Abu Nadri اسمه, sunansa Al-Munzir ibn Malik ibn Qud'ata, shine sunan shi. To. باب ما جاء في نشر الأصابع عند التكبير. Abun da ya zo wajen ka rarraba yatsunka lokacin da za ka yi kabbara, ba za ka haɗa su haka ba, sai ka yi haka, ka ce Allahu akbar. حدثنا قتيبة بن سعيد وأبو سعيد الأشج. Kada ka haɗa su haka sai ka yi Allahu akbar, a'a, haɗa za ka yi, ka rarraba su. Shine نشر الأصابع عند التكبير. حدثنا يحيى بن اليمان. Me aka kawo gaba? عن ابن أبي ذئب na, عن ابن أبي ذئب عن سعيد بن سمعان عن أبي هريرة قال, ya ce كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كبر لصلاة نشر أصابعه. Manzo Allah sallallahu ya kasance idan zai kabbaran sallah نشر أصابعه, sai ya rarraba yatsunsa, ma'ana nashara nan ya shimfiɗa su, أصابعه yatsan. Yawwa, ba zai damƙe ba, ba damƙewa yake haka ba, ya haɗa su ya damƙe, a kare tafrij, ya buɗe tsakaninsu. Ai basada shimfiɗa su, haka Imamu Suyuti ya fassara. Annal murada bin nashri biddul qabdi, Yace abunda ake nufi da nashru kishiya ce na damƙewa. Wa qala Abu Tayyib Sindi, ya ce awil muradu khilafal bammi, saɓanin tara su, tarakaha ala haliha, ya bar su akan yanayinsu, ba zai tara shashin su zuwa ga shashi. Amma a cikin Sharhal Wiqaya ya ce li ba'di ulama'il Hanafiyya suka faɗa, suka ce gaira mufarrijil asabihi wala bami, ay la yatakallafu fi tafrijil asabi inda rafi yadai, ba ɗaura shi ba, kada kuma ya tare su, kada ya sa su har yawa, sannan kuma kada ya haɗa su kuma duka, kada kuma ya damƙe hannu, ya sakance tsaka-tsaki, haka ake buƙata. To, Ibnu Abi Zib aka ce amintacce ne, faƙihun, wanda kuma ya fahimci furu'a, yana da daraja. Ahmad ibn Hanbal ya ce ya yi kama da Sa'id ibn Musayyib, yana da tsantseni kuma yana tsaye akan gaskiya. Lokacin da Mahdi ya yi hajji, ya shiga masallacin Annabi sallam, fa qala lahu Musayyib ibn Zuhair: qum hadha al-amir al-mu'minin. Fa qala Ibn Abi Zib: innama yaqumu an-nas li rabbil alamin. Wani mutum ya zo ya ce masa, wannan ga amirul mu'minin ya zo, ka tashi. Ibnu Abi Zib, Abdurrahman ibn Abi Zib ya ce, ana mutane za su tashi don Allah, li rabbil alamin, a cikin masallacin nan in tashi don wani? Ba zan yi ba. Fa qala al Mahdi, ya ce da'hu, ka bar shi, falaqad qamat kullu sha'ratin fi ra'si. Abu maganan da ya faɗan nan, kowane gashin da yake a kaina ya tsaya, don abun ya tsoratar da ni abun da ya faɗa. Ya ce inna ma yaqumu nasu li rabbil alamin. Da Mahdi, sarkin Mahdi din da kansa ya tsoraci abun da wannan ya faɗa. Da ya shiga masallacin Annabi, sai Musayyib ibn Zuhair yake gaya wa Ibnu Abi Zib, Abdurrahman ibn Abi Zib, ya ce masa, ka tashi, ga amirul mu'minin ya zo. Sai Ibnu Abi Zib ya ce, a'a, mutane suna tashi su tsaya don Allah rabbil alamin. Mahdi ya ce ka bar shi. Maganan da ya faɗan nan sai da gashin kaina ya tashi. Abu Nu'aym ya ce mata sana Ibnu Abi Zib, Abdurrahman Muhammad ibn Abdurrahman ibn Mughira ibn al-Haris ibn Abi Zib ya rasu a shekara 159, a wannan shekaran ya rasu. To amma a cikin hadisin an samu Yahya ibn Yaman, shi yana yin kuskure da yawa, yukhdi'u kasiran. Sannan kuma ya samu tangayyurul aqli, hankali ya canja da zai zamani. Ahmad ibn Hanbal ya ce laysa bi hujja, ba za a kafa hujja da shi ba. Shi wannan Yahya ibn Yaman a cikin wannan ba za a kafa hujja da shi. Ibn Mahdi, Ali ibn Abdullah al-Mahdi ya ce saduqun, amma tagayyara hifzuhu, haddansa ya canja. An ce hankali ya samu matsala kam, hadda kuma ai dole ta samu matsala. Yaqub ibn Shayban ya ce saduqun ankaru alaihi kasatal galadi, ya yawaita yin kuskure har aka masa inkari. Don haka hadisin tana da rauni, hadisin da take cewa idza kabbara lis salati nashara asabi'a, annabi sai ya rarraba yatsunsa haka. Wannan hadisi tana da rauni. Qala Abu Isa, ya ce hadisu Abi Huraira wa qad rawa ghayru wahidin hadha alhadith an Ibn Abi Zib an Sa'id as-Sim'ani an Abi Huraira anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza dakhala fi salati rafa yadayhi maddan, yana daga hannayensa maddan, bi ma'ana yana shimfiɗa su, baya haɗa su haka. To wa huwa asahu min riwayati Yahya al-Yaman. Shi Imamu Tirmidhi din da kansa ya ce riwayan da ya karanta na bayan nan ta fi inganci akan riwayan wancan. Wa akhda Ibn al-Yamani fi hadha al-hadith, ya ce Ibn al-Yamani, Yahya ibn Yamani din yayi kuskure domin yana da yawan tahlili, mana galadu kuskure a wajensa, ba sahihi bace wannan, tafi inganci ya ce. Wannan ɗin ma za a ce idan ka samu a sahu ɗin ba zai nuna maka yana da inganci can can fa, yana da dama dama ne.
Ingancinsa ba za a ce can can wajen inganci. Har ƙala ya ce haka yi Shehu Abdullahi Gwandu ya faɗa cikin Alfiyat Misbahur Rawi, ya ce idan ka samu an ce maka asahu min hadisi kaza ɗin nan, yana da dama dama, yana da sauƙi, bai kai can ba rauni. Yawa. وحدثنا قال يتي وحدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال أخبرنا عبيد الله بن عبد المجيد الحنفي قال يتي حدثنا ابن أبي ذئب عن سعيد بن سمعان قال يتي سمعت أبا هريرة يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام إلى الصلاة رفع يديه مدا. قال أبو عيسى قال عبد الله وهذا أصح من حديث يحيى بن يمان، وحديث يحيى بن يمان خطأ. Wancan hadisin sa yana da kuskure. Ay yamuddu yadayhi fawqa al-uzunaini ma'a ar-ra's, ya shimfiɗa hannayensa ɗin sama da kunne tare da kai kuma, ya fi ya haka, ya haɗa da kunne ne haka, ya miƙe sama. To amma maddan na yana ɗaga su, bi ma'ana ya ɗaga su hannayen.
Wannan taɓa kunne da ake yi, wanda zai su kaya aka taɓa kunne.
A bai ba haka dai, ya yi hiza'a yadda hadisi yake nuna, hiza kusa da shi, ya yi daura da shi, ba maganan taɓa kunne ba. To madda yana da ma'ana irtifa, maddan nan bi ma'ana ɗagawa ne, rafa maddan yadai ay rafa. Akwai maddan nahar, ma'ana irtifa'un nahar, rana ta ɗagu. Babu ma ja fi fadli takbiratil ula, akwai falala wajen kabbaran harama. Kabbara ita ce na farko, tana da falala da sauran kabbarori. Kabbarorin da nake ga maka 21 wanda suke cikin sallah na wanda take da raka'a na huɗu, sallah yana da kabbarori 22 ne. Kabbaran harama da kabbaran takbiratul qiyami su ne ya ƙaru akan 20 ɗin. Kowane raka yana da kabbara biyar biyar. Amma a kabbaran sallah ta farko, raka'an farko yana da kabbara shida, raka'a na biyu yana da kabbara shida, an samu 12. To sauran salloli na raka'a biyu na ƙarshen nan kabbarorinsa 10 ne, kowanne biyar biyar ne. To abun da ya sa na farkon, raka'a biyu na farkon yana da takbiratul qiyami, yana da kuma takbiratul ihrami, shi yasa ya tashi kabbarori 22. To 22 nan duka, sauran 21 duka mustahabbi ne, sunna ne, ba farilla ba ne. Wanda ta kasance farilla ita ce takbiratul ihram. Yawa, sallolin da yake da kabbarori 22 nan sallah uku ne, shine azahar, la'asar, mangariba, azahar, la'asar, isha, guda uku. Mangariba yana da kabbarori 17, sallar asuba yana da kabbarori 11. To wannan kabbarorin idan ka haɗa lissafi zai baka kabbarori 94. To shine salloli biyar suke da wannan kabbarorin. To sannan kuma sauran duka sunna ne, ba farilla ba ne. Wanda ta kasance farilla ita ce takbiratul ihram. To ma ja'a fi fadli takbiratul ula. حدثنا عقبة بن مكرم ونصر بن علي قال حدثنا سلم بن قتيبة عن طعمة بن عمرو عن حبيب بن أبي ثابت عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى لله 40 يوما في جماعة يدرك تكبيرة الأولى كتب له براءتان، براءة من النار وبراءة من النفاق. Wanda ya sallah domin Allah kwana 40 a cikin jam'i yana riskan kabbaran harama, bai tsere masa ba, za a rubuta mishi bara'atani, kuɓuta guda biyu. Kutiba lahu, shi ne za a rubuta mishi bara'atu minan nar, ya kuɓuta daga wuta, wa bara'atu minan nifaq, ya kuɓuta kuma daga munafurci. Wannan ya tsira daga waɗannan ababe guda biyu. Ina maganar Sa'id ibn Musayyib, shekara 40 kabbaran harama bai taɓa tsere masa ba. Yana wajen Masjidin Haramain, yana ɗakin Ka'aba.
Sarki ya neme shi ya je, ya ce a'a, zuwa wajenka ba zai yi ba, a je a gaya mishi ba zan je ba, duk mai buƙata ya zo nan ya same ni, ba inda zan je. Ya koma ya zauna a masallaci annabi, a masallacin Makka, yana zaune a wuri, ba inda zai je, a haram, a ɗakin Ka'aba, ya ƙi zuwa ko'ina. Shekara 40 kabbaran harama bai taɓa tsere masa ba. Duk lokacin da aka kira sallah yana wuri. An kawo, ka duba a cikin muqaddima na Tuhfatul Ahwazi, a wannan muqaddima a farkonsa za ka samu tarihinsu. Qala Abu Isa, Imamu Tirmizi ya ce, wa qad ruwiya hadha alhadis, an ruwaito wannan hadisi an Anas mawqufan, wala a'lamu ahadan rafa'ahu, ban san ɗaya ba wanda ya ɗaga hadisin nan zuwa ga annabi, illa ma rawa Salmun Qutayba, sai abun da Salmun Qutayba ya ruwaito shi ya ɗaga shi zuwa ga annabi, an Umata ibn Amrin an Habib ibn Abi Sabit an Anas. Wa inna ma yurwa hadha an Habib ibn Abi Habibi al-Bajali an Anas ibn Malik qawluhu. An ce shi faɗin sa ne, mawqufun ne ba marfu'i ba. Wani ya ce mawquf ne. Haddasana bizalik, ai hadisin ta kwaɗaitar, ko da tana da rauni za a yi amfani da ita wajen kwaɗaitarwa. Yawa. Haddasana bizalika Hannadu qala, wanda baya zuwa ya halarta ba ta kwaɗaitar ba, don ya samu shi ma ya kuɓuta daga wuta, ya kuɓuta daga munafurci. Kuma annabi ya ce duk wanda ke zuwa jam'i ku masa shaida mumini. حدثنا بذلك هناد قال يتي حدثنا وكيع عن خالد بن دحمان عن حبيب بن أبي حبيب البجلي عن أنس نحوه ولم يرفعه. A wata riwaya ba ɗaga shi zuwa ga annabi ba, mawqufi ne. وروى إسماعيل بن عياش هذا الحديث عن عمارة بن غزية عن أنس بن مالك عن عمر بن الخطاب عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو هذا. وهذا حديث غير محفوظ. Wannan hadis ba mahfuz ba ne. Idan an ce maka ba mahfuz kuma shine shazu, biddul mahfuz shazu. Wa huwa hadisun mursal. Umara ibn Ghaziya lam yudrik Anas ibn Malik. Hadisi kuma ya tabbata mursal ne. An yi bincike, an duba, an gani Umara ibn Ghaziya ya ce Habibu ibn Abi Habib yukna, ana masa kunya Aba Kashusa, wa yuqalu Aba Umaira, duk ana faɗa mishi. Uqbatu ibn Mukrim wanda ya rawaito wannan hadisi makaho ne kuma mutumin Basra ne. Al-Hafiz ya rawaito wajen Yahya ibn Qattan da Gundar da Ibn Mahdi. Ya rawaito wajen su, a wajen su ya karatu. Ya yi karatu wajen Yahya ibn Qattan, ya yi karatu wajen Gundar, Muhammad ibn Ja'far, ya yi karatu wajen Abdurrahman ibn Mahdi, ya yi karatu wajen jama'a da yawa. Shi kuma Imam Muslim ya yi karatu wajensa, Abu Dawud ya yi karatu wajensa, Imam Tirmidhi ya yi karatu wajensa, amma Imam Bukhari bai yi karatu wajen Uqbatu ibn Mukrim. Wa Uqbatu ibn Mukrim waɗansu qad waqa fi nuska, a waɗansu wata nuska an samu kuskure, an ce Utbatu ibn Mukrim da ta'un. Wannan kuma kuskure ne, da ainun yafi, bil aini wal qaf. Uqbatu ɗin yafi akan cewa Utba da ta'un. To sannan Tu'matun ibn Amrin shi ma aka ce amicecce ne, wanda ya ce kuma amicecce shine Yahya ibn Ma'in, ya ce yana da aminci, mutumin kirki ne. To babu ma ya ƙulu inda iftitahi sala, abunda za a faɗa lokacin da za a buɗe sallah, inda iftitahi sala, bayan ka yi kabbara, kafin ka fara karatu sai ka yi waɗansu addu'o'i. Wannan a mazhaban Malikiya bai ɗauke shi ba, Kana yin kabbara ka shiga Fatiha, ba za ka yi shiru sannan ka fara wani abu kafin ka fara karatu. Da aka bar mazhaba Malikiya kuma akwai waɗanda suka ɗauke shi. Amma mu duba magana a nan, ya ce ma yaqulu inda iftitahi sala, lokacin da aka buɗe sallah akwai abun da ake faɗa. حدثنا محمد بن موسى البصري قال ya ce حدثنا جعفر بن سليمان الببعي عن علي بن علي الرفائي عن أبي المتوكل عن أبي سعيد الخدري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام إلى الصلاة بالليل كبر. Idan ya tsaya zuwa sallah da daddare ya yi kabbara, summa ya ƙulu, sannan ya ce subhanaka Allahumma wa bihamdik. Lokacin da zai yi nafila sai ya faɗi wannan, ya ce subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairu. Sarki ya tabbata gare ka ya Allah, wa bihamdika, godiya tabbata gare ka, wa tabaraka ismuka, sunanka ya girma, wa ta'ala jadduka, ɗaukakanka ya ma'ana ya ɗaukaka, bi ma'ana jadduka a nan izzuka, girmanka, wa ta'ala ya ɗaukaka, wa la ilaha ghairuk, ai ta'ala jaddu rabbika nan shine girman Ubangiji ne. To wa ta'ala bi ma'ana ya ɗaukaka, wa la ilaha, babu abin bauta, ghairuka, koma bayanka, ba abin da za a bautawa koma bayanka. Summa ya ƙulu, sannan ya ce Allahu akbar kabira. Wannan kan kafin ma ya yi kabbara sai ya karanta wannan, sai ya kabbara. To ina waɗanda suke cewa astaghfirullah, astaghfirullah, Allahu akbar? Idan suka yi kama suka gama, sai sun yi waɗansu istighfari, sai su kama kabbara. To wannan shi kan bai kawo a sunna ba. Ga abun da aka kawo, sai ka fara wannan sannan ka faɗi wannan ɗin. Summa yaqulu Allahu akbar kabiran, summa yaqulu, ya ce a'udhu billah. Ya ce qama ila salati bil layl, bayan ma yayi kabbara ne yake faɗan wannan. Idan ya shiga sallan yayi kabbara, amma a sallah wanda ta kasance na nafila yake faɗan wannan, ba sallah ba ne na farilla ba. Sai ya sake kuma bayan ya karanta wannan addu'a ya sake ce Allahu akbaru kabiran, summa yaqulu, sannan ya ce a'udhu billahi samiil alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Yawa nafkihi ma'ana qabbirhu al-mu'addi ila kufrihi na, wa nafasihi kuma shine sihirinsa, tofinsa. Wato min hamzihi, daga waswasinsa, shine ina neman tsari daga shaiɗan wanda ta kasance jefaffe, min hamzihi, daga waswasinsa, wa nafhihi, daga hurawansa, wa nafsihi, da kuma tofinsa, shine sihirinsa wanda za ta kai mutum ga kafurci, shine nafkihi wa nafsihi din. Annafu kinayatun anil kibri, ka anna shaytana yanfuku fihi bil waswasa, yana hura mishi waswasi. Ka nemi tsari daga waswasin shaiɗan, ka nemi tsari kada shaiɗan ya hura maka waswasi. Wa nafsihi kuma kada ya maka tofi, bi ma'ana sihirihi, kada ya maka sihirinsa. Wannan duka ɗaya ne, lafazi ne ya bambanta, amma duk ma'anansu ɗaya ne. Fassara fil hadisi bil mauta wa hiya shubbiha al junun, wa nafkihi fussira bil kibri, wa nafsihi fussira bil sha'r. To aka dinga yin saɓani wajen kalman ɗin a wajen tafsirinsa. Qala Abu Isa, ya ce wa fil bab an Ali wa Aisha wa Abdullah ibn Mas'ud wa Jabir ibn Abdullah wa Jubair ibn Mut'im wa Ibn Umar. Qala Abu Isa wa hadithu Abi Sa'id ashhar, yafi shahara hadisi fi hadha al bab. Wa qala wa qad akhadha qaumun min ahli al-ilmi bi hadha al-hadith. Akwai waɗanda suka ɗauki wannan hadisi, akwai kuma waɗanda suka bari. Wa qad akhadha qaumun, ka duba fa abun da ya faɗa, ya ce qaumun, mutane ne wanda ba a san su ba, babu ma'arifa a ciki, sun ɗauki wannan hadisi. Wa amma aksaru ahli ilmi fa qalu, suka ce inna ma yurwa anin nabi sallam annahu kana yaqulu subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairu. Shi ma ya kawo shi da sigatu tamrid, ya ce yurwa, ana ruwaitowa. Wanda ya ruwaito waye ne? To Wa hakaza ruwiya an Umar ibn Khattab wa Abdullah ibn Mas'ud, wal amalu ala hadha inda aksari ahli al-ilmi min at-tabi'in wa ghairihim. Amma an ɗauke shi wajen sallah ta kasance nafila. Wa qad tukullima fi isnadi hadisi Abi Sa'id. Hadisi na Abi Sa'id Khudri nan, an yi maganganu akan wannan hadisi. Idan an ce maka an yi maganganu kuma an raunana. Kana Yahya ibn Sa'id ya ce yatakallamu ala fi Ali ibn Ali. Akwai Ali ibn Ali ibn Rafa'i, wannan mutum an yi magana akan shi. Wa qala Ahmad ibn Hanbal ya ce la yasihu hadha al-hadith, hadisin nan bai da inganci, wannan hadisi bai inganta ba. Shi Ahmad ibn Hanbal ya kai kuma ya faɗi wannan, shi yasa ya faɗe shi. Shi ma yana daga cikin naqdu nuqat waɗanda suke tantance hadisai. To, shi yasa ya faɗi wannan. Ahyanan fi mahbari min sahaba anna Umar kana yajharu bi ha'ula'i al-kalimat. Sayyidina Umar shi ga idan ya kabbara yana bayyana waɗannan kalmomi. Wa yaqulu, yana cewa subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairu. Sun ɗauka. Abi Bakar Siddiq annahu kana yastaftihu bizalik, shi ma yana buɗewa da wannan. Wa kazalik an Usman ibn Affan qala Umar idza iftataha salah qala subhanaka allahumma wa bihamdi wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairu. Yusmi'una zalika wa yu'allimuna, yana jiyar mana da wannan, yana sanar da mu. Wala yakhfa anna ma sahha an nabi sallam aula bi isar wal ikhtiyar. Akwai hadisi na Aba Huraira yake cewa kana Rasulullah sallam idza kabbara fi salah sakata hulayatan qabla al-qira'a, sai annabi ya shiru ya ɗauki lokaci kafin ya karatu. Fa qultu, sai nace ya Rasulullah, bi abi anta wa ummi, ara'aita sukutaka baina takbir wal qur'an ma taqul? Kafin ka yi karatu Qur'ani kana yin shiru, me kake faɗa? Qala, ya ce aqulu allahumma ba'id baini wa baina khadayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. Kana nasala idza qama ila salah qala wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal ard. A sallah wanda ta kasance nafila yana faɗan wannan. To a wancan kuma ya nuna a sallan farilla yake faɗan wannan. Amma zakarahu Muslim fi babi adamil jahari bil basmala, ya kawo hadisin ya ambace shi a wajen rashin bayyana bismillah, har ya kawo ya ce to ga Umar yana bayyana waɗannan subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairuk, amma bismillah baya bayyana. Sannan aka tafi akan hadisi aka ce Ibnu Abi Laila ne, Ibnu Abi Lubaba, wa huwa lam yasma min Umar. Aka tabbatar da cewa Sayyidina Umar yana bayyana wannan, wanda ya ruwaito wajen wannan hadisi bai ji wajen Sayyidina Umar ba. Aka ce a sanadin hadisi akwai inqida'u, yankewa, don haka bai inganta ba. Kuma yana daga cikin sharaɗin Imam Muslim, baya fitar da hadisin da yake da rauni a littafinsa. Ga wannan hadisi kuma an bincika munqadi ne, munqadi kuma yana daga ina? Min aqsamil da'if, daga rarrabewa na da'ifi, kuma ya kawo shi a littafinsa haka. To sai aka ce ya yi kuskure, amma ya kawo shi akan istidradi ne. Ka san istidradi? Ka yi magana abun da kake buƙata, sai ka shigo ka kawo wata magana wanda baka buƙata ma ya zo ya shiga ciki. Wannan shine istidrad, ya yawaita magana. To sai aka ƙyale shi akan abun da ya faɗa ɗin. حدثنا الحسن بن عرفة ويحيى بن موسى قال حدثنا أبو معاوية عن حارثة بن أبي رجال عن عمرة عن عائشة قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا افتتح الصلاة قال سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك.
Qala Abu Isa, Imamu Tirmidhi ya ce haza hadisun la na'rifuhu min hadisi Aisha. Wannan hadisi ba mu santa ba a hadisin Aisha. Aisha bai ruwaito sa ba illa min hadha alwajh, sai a wannan hanya muka samu. Wa Harisatu qad tukullima fi min qibali hibzihi. Harisatu ya samu ikhtilali. Abunda ake nufi da ikhtilali, garwayewan hankali, bi ma'ana ya samu damuwa. An yi magana a kan shi kuma ta ɓangaren haddansa, haddansa bai da kyau tunda ya samu mas'ala. Wa abu rijal ismuhu, sunan shi Muhammadu ibn Abdurrahman al-Madini. Aka ce baban mazaje, ai sunan shi Muhammadu ibn Abdurrahman ne. To Imamu Zahabi ya ce ba'afahu Ahmad ibn Hanbal, ya raunana shi a cikin Mizanu fi Naqdi Rijal. Ahmad ibn Hanbal ya raunana shi, Yahya ibn Ma'in ya raunana shi, Imamu Nasai ya ce matrukun, aka ce munkarul hadis. Wa qala, ya ce kha a cikin tarikh ya faɗa, ya ce munkarul hadis la yu'tadda bihi Ahmad, ba za a irga shi ba, ba za a lissafa shi ba. Ibnu Adi ya ce ammatu ma yarwihi munkar, mafi yawa abun da yake ruwaitowa munkar ne. Ibnu Hajar ya faɗa, Imamu Zahabi ya faɗa a cikin Talkhis. Talkhis nan littafi ne wanda ya yi shi don ya kawo hadisai na Hakim a cikin Mustadrak, ya yi bayani a kansu. Duk wani hadisi na Mustadrak wanda yake da rauni da wanda yake da ƙarya, duk ya bayyana shi a cikin Talkhis nashi, Talkhisul Habir. To da ya kawo wannan a Talkhis ɗin yake cewa qala Ibnu Khuzaima, ya ce la na'lamu fi iftitahi sala bi subhanaka allahumma khabaran saniyan inda ahli al-ilm, inda ahli al-ma'rifa bil hadith, wa ahsanu asanidihi hadisu Abi Sa'id. Yace hadisi wanda ya tabbata, wanda kike da kyau, shine hadisi na Abi Sa'id al-Khudri. La na'lamu ahadan wala sami'na bihi ista'mala hadha al-hadith ala wajhihi. Ba mu san ɗaya ba, mu ji kuma ɗaya daga cikin wanda suka yi aiki da wannan hadisi du'a'ul iftitahi. Yawa, abun da yafi inganci, abun da ya zo hadisi na Abi Huraira cewa Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya, ita tafi inganci akan hadisin da muka karanta yanzu. Ita ce take da inganci. Wa huwa aula, shi ma an ce fa shi ya fi sheshenta. Suma asahu ma warada min hadisi Ali ibn Abi Talib, shi ma ya zo du'a iftitahi, wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal ard. Wannan duka riwayoyin suna da yawa akan iftitahi sala, addu'o'i. Babu ma ja'a, amma Imam Malik bai ɗauke shi a sallan farilla ba, amma an ɗauke shi a wajen sallan nafila za a yi shi. An ce kuma shi ma laysa fihi dalilun ala khususiyya bi tadawwu'i kaifa. Shi mai sharhan nan ya ce babu wata hujja wanda ta nuna sai a taɗawu'i kawai za a yi. Yawa, kowanne ma za a yi. Idza qama yusalli tadawwan dalilu ala khususiyati bi tadawwi. Wannan sun ɗauke shi akan tadawwi. To waɗansu kuma suka ce a'a, ko a sallan farilla za a yi. Hadisu Ali idza qama ila salati maktuba, shi hadisi na Ali ya ce idan aka tsaya a sallan farilla za a yi. Yawa, hadha du'a bi tadawwi, waɗansu sun ɗauke shi akan tadawwi. Shine Hanafiya sun zaɓi wannan a sallan farilla. Yawa, su ko a sallan farilla za a yi. To waɗansu kuma sun zaɓe shi ne a sallan nafila za a yi, kamar yadda Malikiya suka tafi a kai. To babu ma ja fi tarkil jahar. Kadi wali za mu tsaya a nan.